بالدين الإسلامية الذي لا يقبل الله يوم القيامة دين غيره ويتصل نسبه بإسماعيل بن إبراهيم عليهما الصلاة والسلام. Shugaba Chief Imam na Central Mosque Nasarawa Eggon, Dr. Sheikh Jibrin Yusuf Ɗanladi, da kuma shi mai farala shugabana, malamina, malamai nawa, wanda ya sauka a kan mambari yanzu, shi na'ibi na kan Tsakuwa wanda ke muna tare, da kuma coordinator na Education Authority wanda muke tare shi na malamina. Akwai wakilin Agunji wanda muke tare a nan, da sakatare na Jama'atu Nasril Islam, da sauran manyan malamai na. Ya haƙuri, na son yi amfani da kujerar shi Chief Imam gabaki ɗaya, da ɗalibai 'yan uwana mata da maza duka, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, ni kamar yadda shi mai gabatarwa ya gabatar da ni cewa in ce wani abu, I was not in the program, ba na cikin program din ba. I was just invited. I invited dina ne. Kuma a bisa ka'ida in zan ce wani abu, kamata ya yi a gamin cewa in ka zo za ka ce wani abu, ko kuma daga shigowa na sai a gamin cewa malam za ka ce wani abu. To, amma shi kamar yadda shi mai gabatarwa ya yi magana, wai wuya bai wuce kai. Sai shi shugaban na ya ce lalle lalle sai na ce wani abu. Ni ba zan son yi karatu a gabansu ba, ba don kome ba, malamai na ne, kuma duk inda suke muna musu biyayya. Mun zo ne saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malam, za a yi haƙuri tunda kuna nan a nan. Malam, a matsayinka shugaba, ka yi mana jawabi naku na shugabanni a rufe wannan zama mai tarin albarka. Saboda mu kullum idan muka zauna kuna faɗan wani abu, yanzu shi malam da ya karatu ya zauna, na tsinci wani abu guda biyar, zan tafi da shi guziri. Kai ma yanzu na jira ne dama abin da za ka yi tsinci wani abu ko shida ko bakwai in hada. Gobe kaga zan zama malami a wani wuri. So aka maka afuwan, a yi haƙuri da sauran ɗalibai 'yan uwana, don miƙawa shi Chief Imam wannan amsa kowa. Insha Allah ali yanzu ya ci gaba da mana bayani, sannan kuma zai rufe mana insha Allah. Akramakallah, bismillah.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أما بعد, da farko barin ba da martaba a inda take. Na'ibin wannan masallaci na ƙaramin hukumar Nasarawa Local Government Council, masallacin Juma'a na gari gaba ɗaya, shine kuma uban gayyata na wannan zama na yau, don ɗalibansa ne suka shirya wannan murna na shigan watan haihuwan fiyayye halitta. Sannan babban malaminmu wanda shine babban bako mai jawabi, wanda ya shayar da mu falalan abin da wannan zama ta kunsa, kuma ɗa a gare ni, ɗa kuma mai ladabi, ɗa wanda ya gaji tarbiyya daga gun mahaifinsa ko kuma daga gun iyayensa. Saboda ba a nan kawai ba, duk inda muke, duk yadda Allah ya haɗa ni da shi, yana nuna wannan tarbiyya ne zahiran, ba kuma yana yin shi da wasa ba, saboda ya lakanci wannan daga gun iyayensa, musamman babban malaminmu a Sheikh Ishaka, babban limamin kan Tsakuwa, wanda a kullum yana riƙe ni a hannu, duk yanda yake ina tare da shi. Ta wannan ya gada daga abin da ya gani tsakaninmu da mahaifinsa. Hausawa sun ce abokin mahaifinka mahaifinka ne. To, alhamdulillahi, da yana yin shi da ɗan nesa-nesa, amma da ya zo daga baya ya ga abun kai ba zai wadatar da inda mahaifinsa yake ba, sai ce, "Liman, ka mun izini na zama ɗan Eggon." Na ce, "To, na karɓa, ka zama ɗan Eggon gaba ɗaya."
Shi yasa ka ga zama irin wannan kullum yana nan, kuma gidansa ne. To, manyan-manyan malamai da shehunan da muke tare da ku da limamai da kuma shauran 'yan uwa da ɗalibai da iyayenmu mata, jama'a, assalamu alaikum. Na ba da wannan dama wanda aka bani, na ce a'a, shi babban malaminmu kuma sakataren majalisar malamai na karamar hukumar Nasarawa Eggon Local Government da kuma SA na shi His Excellency the Executive Governor of Nasarawa State, Engineer A. Sule, na ce masa ya zo ya tsaya ya ce wa mutane wayansu kalmomi a madadina. To amma kun ga abin da ya yi, tun kafin ya zo ma yana jayayya, a can yana jayayya, aka ce umarni ne. Ya zo nan ɗin ma yana jayayya da ni, ba zai yi ba, ina zaune ba zai yi ba. Na ce masa umarni ne. Ya karɓi abun, amma sai ya nuna mini shi ɗan siyasa ne, ya rabu da almajiranci yau kenan. Ina so ku sani, yau ya nuna mini shi ɗan siyasa ne, kuma ya yi siyasansa kuma ya tsallake. So saboda haka, inda raɗin suna ko aure, ku kawo min goro, kar ku bashi kuma. Kuna ji ai? Marigayi Aliyu Akwe Doma, Allah ya gafarta mishi, tsohon gwamna, lokacin da shi ma marigayi babanmu Aren Eggon, Dr. Bala Abena Angbazo JP yana da rai, a lokacin da za a yi zabe na biyu da bai ci ban da Ta'al ya haye, sai ya ce mu je mu gaishe shi, mu yi mishi jaje. Ya ɗiba mu daga fada da manyan fada, mun je, na yi addu'a. Da na yi addu'a, sai shi babanmu Dr. Bala Abena Angbazo ya yi jawabi, ya gaya masa maganganu masu ratsa jiki. Da ya gaya masa, da ya tashi mai da martani, ya ce to, gwamnoni yana jan hankalinsu, daga yau za su ba da sarauta su mai da hankali, kar su ba ɗan siyasa, saboda in ya tashi ya san tsuliyansu, ya san yadda suka taso. So wallahi sai to ya ce, ka ji jawabin da sarki ya yi ko? Saboda ɗan siyasa ne ya yi maji APP tun lokacin Lar, kuma ya san da muka yi. Kaga abin da ya tona ma asiri gaba ɗaya. Ya ce to za ku yi hankali, kar ku, in za ku ba da sarauta, kar ku ba ɗan siyasa. To ni ma yau kun ga abin da wannan malami ya yi, to shi ma yau ya mana kenan. To mu ma za mu yi kafa kafa da kai. To Allah ya saka da alkhairi. Biyayya ne kuma shi ma ya irin nashi, amma na so da ya yi jawabi. Malam ya faɗa nan a mukaddimansa, idan ire-irensu suna nan, in mu muna nan mun gansu, ba sai mun yi wani aiki ba. Saboda me? Muna alfahari, muna da baya. Za mu so su su gabatar, mu mu saurara. Saboda idan gobe ba ma nan, ba za mu je da wani shakku cewa kai, yau in Allah ya karbe ni, su wa za su yi? In mun zama gonaye, to su waye gonayen gobe? To shi yasa da gangar sai mu koma baya, mu zauna mu ba su dama su yi, saboda kafin Allah ya yi ajalinmu sun riga sun kware a ciki, kuma mu ba mu da wani haufi, muna jin daɗin haka. Ai manzon Allah shi aka saukar masa da Alkur'ani, ai shi aka saukar masa da Alkur'ani, ba kowa ba. Amma in ka zo mishi ka ce, "Ya Rasulullah, allimni shay'an min alquran, ka sanar da ni wani abu daga cikin Alkur'ani," sai ya ce, "Izhab ila Abdullahi ibn Mas'ud." Zai ce, "To kana so ka saurari Qur'ani? Eh. Ko kana so ka ji yadda take? To ka je wurin Abdullahi ibn Mas'ud." Gashi shine ba uba, shine bakanikin Qur'ani, shine kuma origin na Qur'ani, amma zai ce ka je can. Zai ce ko ni idan Abdullahi ibn Mas'ud in ya tashi nafilfili, qiyamul laili da dare, saboda yana da murya kuma yana da reraya Qur'ani, ya ce nakan tashi daga gadona in zo in tsaya ina sauraron karatunsa. Kaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka idan kana da baya, ka ba na baya dama su ma su je su kaddamar, kai ka zamanto kana sauraro, alfahari ne. Wannan ya nuna kana da arziki kenan. Amma ka yi banga-banga, ni ne liman, ka zo ka handa kujerar nan ma kar a sa kowa sai ni. Da an sa wani tare da kai sai ka ji ka makare ni, ya za ce ni ina liman kuma ka wani wanda ba kowa ya zo ya zauna. Haba mana, haba mana. To baka yi wa kanka kyakkyawan tsari na barin baya ba kenan. Girman kai da takama da nuna isa, alhali ɗin kai ba kowa ba ne.
Amma in kana so ka ja na baya ya zo, ka nuna masa, in kana so ka hau, ga tsani, taka nan, taka nan, ka hau mu gani ko za ka iya kai can. Ya taka, ya taka, za a kar ka taka can, ba ƙarfi, taka nan, taka. To ya hau, gobe ya zo ka ce to je ka cire ma abin na sama, sai ka ji kyarra ya je ya dawo. To zai dawo ma ba sai ka zo da shi ba, sai kana na a gida, a gida kana kwance, ce to ka je wuri kaza, je ka ɗauko mu abu kaza, kanka tsaye. To wannan shine tarbiyya, ka tarbiyyantar da baya. Amma kana banga banga sai kai, to baka bar baya ba. Wannan kuma ba karantarwar Manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, Allah ya muku albarka. In kun dubi lokaci, ga ƙarfe 1 ya shigo, azahar kenan na shigowa. Abin da zan faɗa shine, na farko zan gode wa malam wanda ya sha ya ɗauki lokaci da mai tsawo ya gaya mana menene taron nan ya kunsa, da irin arziki da falalan da za a samu a wannan taro, da kuma manufanta shine soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya gaya mana menene maulidi, ya kuma gaya mana abin da Annabi ya yi dangane da martaba haihuwansa, ya kuma gaya mana abin da sahabai su ma suka yi don girmama da kuma bayyana soyayyansu ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya gaya mana abin da tabi'in tabi'ina suka yi. Sannan uwa uba wanda suke kusa da mu, wanda muna shayarwa daga cikin randansu, su ne manyan shehunanmu. Ya kawo abayat daban-daban nasu wanda take magana kan martaban Annabi da kuma soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ni kira zuwa gare mu gaba ɗaya, abin da malam ya karantar da mu nan, kar mu ji shi mu ajiye shi a nan. A'a, mu ɗebo shi mu zuba ta ƙoƙon zuciyarmu, sannan gabobi mu su yi aiki da shi. Ya gaya mana ne don ya wayar mana da kai, ya buɗe mana ido, mu ga ina ne Annabi yake, ya hasken yake, mu ma mu kai ga wannan hasken. Sannan kuma Allah ya mana izini mu taɓa hasken. In muka taɓa muka ji ni'iman wannan haske na Manzon Allah, sai mu ce to mu ma mun manne da ita har mu shiga aljanna tare da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya dawwamar da mu daga cikin soyayya Manzon Allah. To ya ku jama'a, mun zo wani zamani ne wanda soyayyan Annabi na tashi, ko da ba a so, amma Allah yana bayyanar da shi. Suna so su toshe shi, amma ina, a ina kai, ai in za ka hana rana fito, to kar ka yadda dare gari ya waye. In ba ka so rana ya fito, za ka hana shi, to ka ci magani, ko ka nemi asiri, ko ka nemi iko, ko isa na hana gari ya waye, ka bari a cikin dare. Ka gan dare na nan dai, da rana ba za ta fito ba, kuma dawwama cikin daren sarmadan. Amma idan baka da iko, ka sa wannan ƙarfi ya gagare ka, kuma baka da wannan ƙarfin, kuma baka da dalili, kuma baka da magani, har ka bari har gari ya waye, to kenan wallahi an nuna kasawanka, rana sai ta fito, rana sai ta fito. So duk yanda za a yi don a hana bayyanar da soyayyar Manzon Allah nan, a ina, an makara, rana ta riga ta fito. Duk kwalin da ka zo ka sa, tun da tafi hannu ba zai kare ba, ka kawo kwali, kwalin ma ya kasa. Ka je ɗauki rufin gida ka kawo, duk ya kasa. Sai ina? Ba zuwa ko ina. Soyayyar Manzon Allah nan kuma sai ya tsaya daram, sai ƙaruwa, sai ƙaruwa. To sai dai abu guda ɗaya na nan wanda ban son yi magana ma, zan ja hankalinmu. Muna soyayyar Manzon Allah nan, mu sa ikhlasi a ciki. Don Allah mu sa ikhlasi a ciki. Kar mu yi don muna so mu bakanta ma wani. Ka yi shi da ikhlasi. Wanen da kake so ka bakanta mashi rai nan, sai ka dawo ka zama ka yi shirka. Ashe domin sa kake yi kenan, ba don Manzon Allah ba. Kana yi ne don ka bakanta ma wani, ba manufanka don Manzon Allah ba kenan. To kaga baka da lada. Shi ɗin wa? Ba kowa ba ne, kuma ba komai ba ne. Ba shi ya sa ka ba, kuma bai isa ya hana ka ba. To ba shi kenan ba? Don wa kake yi? Don Rasulullahi. Shi kenan, ka kalle shi sak. Ga Annabi a can, na taso tafiyan nan saboda in kai gare shi. Shi kenan, ka yawaita salati da la ilaha illallah, insha Allah za su maka jagora, za ka kai gare shi. Mu sa ikhlasi a ciki. Sannan duk abubuwan da bai kamata mu yi ba, don Allah mu kauce mishi. Don ana shigo da abubuwan da bai dace ba a ciki. Akwai waɗanda suke shigo da abubuwan da bai dace ba, don Allah mu guje mishi, mu guje mishi. Kar garin mu ne muke da gari, A kwarya, mun san garin nan toka ne, kwarya kuma tana fashewa. Sai kuma ba za mu riƙe ba, muna tsalla kan dutse, yanzu za mu yi tuntube ai. Mun yi tuntube, gari za ta faɗi, kwarya za ta fashe, gari za ta warwatse. To me muka yi? Mun yi hasara. To don Allah mu sa ikhlasi. Nawa kira kenan. Duk abin da mun ga cewa bai dace ba, mu guje mishi, mu tsabtace abun, don Annabi yana so tsabtacewa. To mu tsabtace shi insha Allahu. Ibada ne. Ina son tabbatar muku cewa soyayyan Annabi ibada ne, ibada ne. Ibadan nan kuma wanda za a maka sakayya da shi, ibada kuma wanda ba sakayya kaɗai ba, zai kai ka ga aljanna. In ka dawwama kai masoyin Annabi ne, zai kai ka ga aljanna. To Allah ya azurta mu da soyayyan Annabi, Allah ya sa Annabi ya cece mu, kuma Allah ya dawwama da mu a cikin soyayyarsa har mutuwa. Kuma Allah ya azurta harshen mu da ambaton Allah, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daram kuma shatab, kuma ya zama ƙarshen kalmar mu kenan a yayin da za mu bar duniya. To a nan na son tsakaita yan kalmomin nan, na yi taliki na kan abin da malam ya faɗa. Malam ya riga ya gama mana karatu. So Allah ya sa karatun da ya mana ya amfane mu, shi kuma Allah ya ƙara masa haske, Allah ya kare masa karama, Allah kuma ya ƙara falala, Allah ya ƙara kuma ɗaukaka. Yanda ya zo lafiya, Allah ya mai da kai gida lafiya. Dukanmu nan yanda muka zo, mu baƙin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma ladan da ake ba wanda ya yi don manzon Allah ɗin, Allah ya ba mu. Kuma Allah ya mai da mu gidajenmu lafiya. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Bukatan da bata dace da mu ba, Allah ya baddala mana da mafi alkhairi. Magabatanmu daga kan iyayenmu da uwayenmu da yan uwanmu da matanmu da abokanan arziki da sauran musulmai wanda suka gabata, Allah ya gafarta musu. Wannan kasanmu gaba ɗaya, Allah ya sa mu zauna lafiya. Najeriya ta zauna lafiya, Nasarawa State ta zauna lafiya, Nasarawa Eggon Local Government da kewayenta mu zauna lafiya, kowa ma a gidansa mu zauna lafiya. Daminan bana Allah ya sa ta zama mai albarka. Jama'an da suka taimaka wurin haɗa wannan murna na yau, Allah ya biya, Allah ya biya. Wanda ya ba da kwabo, taro, sisi, Allah ya ninninka masa, Allah ya ninninka masa. Wanda yana da niyya ma bai samu ba, Allah ya bashi lada. Wanda kuma yana so ya bayar, sai Allah ya kawo wani uzuri ko ya yi tafiya ko wani dalili da ya sa bai bayar ba, ko bayan mun tashi Allah ya sa ya kawo. Annabi ya karɓa, Annabi ya karɓa insha Allah. Kuma Allah ya saka da alkhairi. Ɗalibai, Allah ya ba da ilmin nafi'an wa lisanan zakiran wa qalban khashi'an wa badanan sabiran bi rahmatihi ya arhamar rahimin. Allah ya ɗaukaka makarantan, Allah ya sa gama lafiya. Media, yaro na, to Allah ya taimake ka. Allah ya sa batirin ka kar ya run down ba, tunda batir nan ta aikin manzon Allah ne. To hasken manzon Allah, duk lokacin batir na neman ya sauka, hasken manzon Allah ya zo ya boosting nashi kawai insha Allah. Kuma Allah ya sa sanadiyan nan a samu ɗaukaka, a samu ɗaukaka. To shi ma wancan Fatimiya Cafe ɗin, to Allah ya buɗa ta, Allah ya buɗa ta. Fatimiya Cafe, ka je browse a wurin, ana magana Air Force a wurin, na gani an manna. Ku je, a je Fatimiya, ko in ji mai makabul ya ce Fatima, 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 Fatima. A je wurin. Allah ya tabbatar da alkhairi. Duk wanda zai wa Annabi hidima, ka ɗauki wani ɓangare kana yi, kaga ba sa shi ba, kuma yana yi. Ya ba da kansa ne, ya bar abin da yake yi don ya zo ya yi coverage aikin da za a yi don manzon Allah. Lillahi fillahi. To Allah ya biya ka, Allah ya biya ka, Allah ya biya ka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu tashi magfuran. Jama'a, Fatiha ma salatul Fati. Abin da ya kamata mu roka ba mu roka ba saboda ajizanci, Allah ya cika mana gaba ɗaya. Allah ya ni'imanta mu, kuma Allah ya sa mu dace da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqq, hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun, alhamdulillahi rabbil. Fatiha. Allah ya amsa, Allah ya biya, Allah ya saka da wanda suka ba da sadakan nan, Allah ya amsa, Allah ya tabbatar da alkhairi. Assalamu alaikum.